An tabbatar da cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya fara jin daɗin jikinsa, yana samun murmurewa fiye da yadda aka yi tsammani da farko. Amma duk da haka ba za a ɗauki kasadar sanya shi a wasa ba idan bai kai 100% na murmurewarsa ba. An bayyana cewa Mbappe ba zai buga wasanni biyu na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, in ji jaridar El Eco. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara shirye-shirye kafin buɗe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, inda za ta ɗauki sabon ɗan wasan gaba na gefen hagu a matsayin babban abin da za ta sanya a gaba kafin kakar wasan shekarar 2026 zuwa 2027 ta fara gudanuwa. An bayyana cewa Arsenal ɗaya daga cikin burinta shine ta ɗauki ɗan wasan gaba, kuma ta ɗauki ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Khvicha Kvaratskhelia. Idan Arsenal ta kammala kakar wasa ta bana da lashe kofuna, suna ganin za su iya shawo kan ɗan wasan mai shekaru 25 ya koma arewacin London da taka leda. A nan kuma, a wani baje kolin maganganunsa da ya yi, Xavi Hernandez ya bayyana cewa rashin dawowar Lionel Messi zuwa Barcelona ya lalata dangantakarsa da shi. Messi ya yi tunanin ina cikin dukkan shirin kin amincewar dawowarsa Barcelona. Shugaban ƙungiyar Joan Laporta ne ya ce baya son Messi ya dawo bayan kwantiraginsa da PSG ya ƙare. Amma yanzu dangantaka ta da Messi ta sake yin kyau, in ji Xavi ya ƙara da cewa a wancan lokacin na so Messi ya dawo Barcelona fiye da komai. Ko a yau ina tsammanin Messi zai iya taimakawa ƙungiyar Barcelona ta ɓangaren zira ƙwallaye da kuma ba da ƙwallaye a zira. Zan so ya sake buga gasar cin kofin duniya, in ji Xavi ya ƙara da cewa wannan burin Messi ne kuma ni ma burina ne. A wancan lokacin na ɗan ɗau lokaci ban yi magana da Messi ba, kuma hakan ya faru ne saboda mutanen da ke gudanar da ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu. Amma yanzu mun sake ci gaba da abokantakanmu da kuma ganin darajar juna a tsakaninmu, in ji Xavi ya bayyana wa jaridar La Vanguardia. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Rodri na Manchester City a watan Nuwamba shekarar 2024 ya ce, "Idan Real Madrid ta kira ni ta ce tana son sanya hannu a kaina, tabbas lokacin da mafi kyawun kulab a tarihin ƙwallon ƙafa kuma ƙungiya mafi samun nasara a tarihi ta kira ka, wannan fa abin girmamawa ne, dole ne na lura da hakan," in ji Rodri. Yanzu rahotanni da dama sun danganta Rodri da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai dai wakilan ƙungiyar ta Real Madrid sun bayyana cewa kawo yanzu ba sa zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Sifaniya mai shekaru 29 a duniya.